أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 13 ga watan Jumada Thani, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 daga Makka zuwa Madina, yayi daidai da 6 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023. Wannan zama na yanzu, kamar yadda aka sani a ƙa'ida, zama ne na ziyarar Qafilatul Mahabba da take kaiwa masallatai a faɗin Najeriya. Da muna cewa masallatan Abuja da kewaye, to yanzu sai dai mu ce masallatai a faɗin jihohin Najeriya, musamman jihohin Arewa. A kafila ta Abuja yau ta ziyarci wannan masallaci tare da jagoran kafila baki ɗaya, shine shugabanmu Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id. Ta ziyarci wannan sabon masallaci wanda an buɗe shi yau bai kai ko wata 2 ba. Mun zaɓi Maulana ya ziyarci wannan masallaci a cikin zirin Qafilatul Mahabba domin ziyarar masallacin zai dace da maudu'in da ita kafila take kai yanzu, shine maudu'in haƙƙin maƙwabtaka. Wuri ne Maulana, kamar da kuka sani nan daidai tana cikin irin wurare da suke a Abuja da suka haɗa al'umma kala-kala, al'umma kala-kala a kowane irin yanayi, a kowane irin yanayi, da addini, da yare, da komai da komai dai. Mutane ne cakuɗe kala daban-daban, kowane irin nau'in mutane akwai. To muka zaɓi an buɗe wannan masallaci yana sabo, muka so a ziyarci wannan wuri domin ku gani kuma mu ji irin nasihohi wanda za a yi mana da za su taimaka wajen ƙara danƙon zumuncin al'umman da suke riƙe da wannan wuri da kuma wanda suke ibada a wannan wuri. Musamman na faɗa cewa ya dace da maudu'in Qafilatul Mahabba na haƙƙin maƙwabtaka. Kai tsaye Maulana, zan ba da abin magana zuwa gare ku insha Allah.
Shukran jazilan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da girmamawa ga jagorori gaba ɗayansu, ga jagorori gaba ɗayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka zo muka sami ‘yan uwa a ciki na zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka sami ‘yan uwa a kai na zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da mu a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa har komawar mu ga Allah mu koma muna cikin wannan zikiri, ba tare da waiwayen abin da kowa zai faɗa a kai ba. Mu zama Allah ya shagaltar da mu da ambatonsa har daga jin daɗin yabon mai yabo, balle waiwayen zagin mai zagi. Mu zama mun shagaltu da Allah subhanahu wataala gaba ɗayanmu, har ba mu da lokacin waiwayen wani Allah subhanahu wataala. Mun gode wa Allah da munasaban wannan haɗuwa, munasaban Qafilatul Mahabba. Qafilatul Mahabba, kamar yadda mai ƙaddamarwa kuma shugaban ƙafila ɗin na Abuja, Malam Mustapha, ya sanar cewa Tana wato motsi ce, ba ƙungiya ba ce, tarayyan al'umma ne suke haɗuwa domin su ga me za su iya yi da kansu a aikace, saboda sun ji da yawa ko mun ji da yawa. Me za mu iya a aikace wa kanmu da al'ummarmu? Ya za mu yi mu ƙara kusantar da al'ummarmu zuwa junanta, al'ummarmu ta musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummatul ijaba, ko al'umma ta dukkan ɗan adam ma da ɗan uwansa ɗan adam. Ya za mu yi mu kusantar da juna, mu rage zafin gaba, mu rage zafin ƙiyayya? Ya za mu yi mu zama masu amfani kullum? Menene amfanin da za mu ƙaddamar wa ɗan uwanmu? A dalilin haka muna wannan watan da muke ciki yanzu, a Jimada Thaniya, nan da ƙasa da wata ɗaya, insha Allahu, akwai munasaba da ake kiran shi a Yawmul Kiswa, wato watar tufatarwa, ya zama wata ne na tufatarwa. Don haka ina sanarwa daga wannan wajen a nan Abuja, duk wanda yake da tufafi fiye da biyu, uku, ya ga zai iya ba da ɗaya don a kai wa ‘yan uwansa wanda ba su da shi. A wanda yake da halin sayan rigan sanyi ko bargo, don mu nan muna Abuja, ga nan cikin fanka muke ma wasu suna zufa yanzu haka a wasu garuruwan mu, wasu na nan a bakin garwashin wuta suna jin ɗumi, ba su da suna cikin matsanancin sanyi. An ce sanyin da ake yi yanzu bana a wasu garuruwa an daɗe ba a ga sanyi mai tsanani irinsa ba. To kada zaman Abuja ya shagaltar da mu daga waɗancan 'yan uwan namu, mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwanmu na tufafi, ba kuɗi ba, na tufafi. Ko kuɗin ne kake da shi, ka mai da shi tufafi, ka sai atamfa ko ka sai ƙyalle ka kawo. Wannan shahar ne na kiswa, na tufatarwa. ‘Yan uwa za su sanar da wuraren, don in ne wannan jawabin kaɗai na tsaya a haka, jawabin bata wadatar ba. Amma in Allah yadda, na hangi ‘yan uwanmu na masallacin ‘yan tumatir, ‘yan tumatir ake cewa ko? Inda malam ke karatu, na hangi ‘yan uwa. To wannan masallacin da wannan masallacin da wanne kuma? A'a, guda biyu ko uku, sai a ware su, sai su zama duk wanda yake da tufafi nan zai kawo. Masu Malam Mustapha za su kawo buhunhuna yau ko gobe. Duk wanda yake da tufafi, ba abin dariya ba ne. A komin ƙanƙantan abin da kake da shi, mu tashi daga al'umma mai karɓa zuwa al'umma mai bayarwa. Akwai waɗanda idan ana maganan bayarwa suna jin kaman ba da su ake yi ba. Shi kuma wannan ya saba da thakafar musulunci. Ba haka tsarin musulunci yake ba. A tsarin musulunci ba wani wanda ba a yi da shi in an ce a bayar. Sannan in za a bayar, ana ba da abin da ake so ne. Ko? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sa wata tufafi ta yi masa kyau, su ba sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da Sayyidina Rasulullahi ya sa dole zai yi masa kyau. Ta yi wa sahabbai kyau, suka ji kyan dacewan tufafin. Sai ana idar da sallah wani ya tambaye Sayyidina Rasulullah, ya Rasulullahi, ka bani wannan tufafin. Ita kenan a jikinsa sallallahu alaihi wa sallam. Kar mu manta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ba a saba yin riga huɗu biyar ba. Mai ka tufafi da yawa shine mai biyu. Mai tufafi da yawa shine wanda yake da biyu. In tufafin zaman gida da tufafin ibada zuwa masallaci. Amma yawancinsu ɗaiɗai gare su. Wasu ma da su da iyalinsu tufafinsu ɗaya ne. Dukanmu mun san kissan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Mus'ab ibn Umair.
Da lokacin rasuwan shi da yanda aka riƙa neman yanda za a rufe shi, babu ma isasshen tufafin da za a rufe shi, likafanin da za a rufe shi ma babu. To mu kuma wanda muka ci albarkan waɗannan bayan Allah, ba wani a wajen nan wanda ba da tufafi fiye da ɗaya. Saboda haka ashe ba wani wanda aka ɗaukewa iya bayarwa sai dai in ba da zuciyan bayarwa. Saboda haka yan uwa, daga yau za a bar abin kawo gudunmuwan tufafi, duk wanda yake da su ya kawo. Akwai yan uwa da suka tanaji kansu, suka ba da kansu, su kuma za su wanke, su gyara, su goge, kuma su aika wurin waɗanda suke ganin sun fi buƙata gwargwadon ijtihadin su. Saboda haka kamar yadda na ce, wannan masallacin insha Allah zai zama ɗaya daga ciki. Imam, an yadda ko? To mun gode. Kuma duka duka tarawan ba zai wuce kwana 10 ba. Idan wancan ya ga zai iya sayan dila ma na shadda ko dilan atamfa, an gode. Wa in zittumu fallahu akramu za'idi. In ya ga zai iya siyan dilan gwanjo, kayan sanyi, an gode. Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da mutum zai iya ba iyaka, ba wai dole sai tufafinsa kawai ba. Allah ya karɓa mana. Kamar yadda malam ya ce, kuma ni ma ba zan zauna in daɗe ba, ina sa ran nan da minti 10 ko 15 ina da uzurin da zai sa dole zan tashi. Don haka maudu'in da aka ce a yi magana a ciki shine haƙƙin maƙwabtaka. Maƙwabci duka dai an yi karatuttuka, amma matashiya akan ayar da malam ya gina a kai, ko maganar da ya gina a kai, to kila ayan Suratul Hujurat, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan ayar kila ta zama ita ce za ta shiryar da mu kan yaya Allah yake so mu gina zamantakewar mu. Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne don mu rayu tare da juna, mu gina zamantakewar mu akan ta'aruf. Idan aka ce ta'aruf shine kyakkyawan zamantakewa, girmama juna, mutunta juna, kyautatawa juna. Muna yawan faɗi duk inda ka ji jarun la ya'manu jaruhu bawa'iquhu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ko almuslimu man salima nasu, a wata riwaya annasu min lisanihi wa yadihi. Haka duka irin waɗannan jarun jarun, ba inda hadisi ya sharɗanta maka jarun, ko a ce mafi yawa hadisai ba su ambaci makoci musulmi ko ba musulmi ba. Abinda kawai suke magana shine makoci. Da ya zama makwabci, kamar yadda mahaifi yake, da ya zama mahaifi yana da haƙƙi, sawa'un musulmi ne, kirista ne, a'a mai bautan wuta ne ko sanuwa, in dai mahaifi ne shi to yana da wani haƙƙi a kanka na kasancewan shi mahaifi. To haka in dai maƙoci ne mutum, yana da wani haƙƙi a kanka na kasancewan shi maƙoci, kuma a dalilinsa sai mutum ya gama sallah da azumi da ibada da ƙiyamun laili da azumi kullum da sauransu, irin na wancan matan da aka faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamarinta, ko amma a dalilin wannan makocin da ba musulmi ba, idan mutum ya ganganci sai ya zama dalilin tafiyan shi wuta. Kuma yan uwa, shi haɗarin cutar da makoci wanda ba musulmi ba yana da haɗari biyu ne saɓanin makwabci musulmi. Makwabci musulmi cutar da shi cuta ɗaya ce, amma cutar da makwabci wanda ba musulmi ba cuta biyu ne. Idan aka cutar da makwabci musulmi, ya zan cewa kai ne baka kyauta ba, baka da kirki, baka kyauta mashi ba. Idan aka cutar da makwabcin da ba musulmi ba, bayan jin cewan baka kyauta mashi ba, zai kuma da su a kwakwalwan shi da zuciyan cewan haka addinin ku yake. Ku ɗin nan dama addinin ku addinin mutanen banza ne, marasu girmama makota, marasu kyautatawa makota. Saboda haka ka cutar da kanka, ka cutar da addinin Allah, saboda ka nisantar da mutane daga, ka zama, me ake cewa, ka zama ga iyaka tsakanin mutane, ka zama katanga Tsakanin mutane da karɓan addinin Allah, ko alal aƙal da girmama addinin. Saboda yan uwa, muna da tahaddi mai girma, muna da challenge mai girma idan muka sami kanmu a bi'an da ba mu kaɗai ba ne. Daga duk lokacin da kake fita daga bi'an da akwai waɗanda al'ummar da ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, to akwai tahaddi mai girma a wajenka na ka zama ambasada nagartacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan wajen, domin duk abin da kai da shi za a fassara addinin musulunci, wal iyadu billah. Dukanmu kuma mun san hadisin Ammar ibn Yasir, wanda yake cewa abu uku su ne asalin imani. Abu uku su ne asalin imani. Ya ce na farko, kai wa kanka adalci, kada ka kai kanka inda baka kai ba. Kai wa kanka adalci tsakaninka kai da Allah subhanahu wa ta'ala, insafu min nafsi. Ya ce na biyu, ka zauna lafiya da dukkan halittan Allah, bazlu salami lil alam. Ka zauna lafiya da dukkan halittan Allah, kowa ka zama mai kyautatawa gare shi. Domin da yawa daga mutane sukan ce, eh, za a zauna lafiya da mutane in suka zauna da mu lafiya, in suka cutar da mu kuma shikenan, mu ma za mu cutar da su. To wannan ba rayuwa ce ta musulunci ba. Rayuwar musulunci shine idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Shine mutum ya zage ka, ka gaishe shi, ya dake ka, ka bashi, ya cutar da kai, ka kyautata masa. Saboda mene? Saboda ai ba dan shi kake yi ba. Wa ya sani ko Allah ya aiko shi don ya ƙara maka ladanka ne? Martani ka mai da martani a ɗariƙance. A ɗariƙance shine idfa billati hiya ahsan. So kar ka ɗauka wai ɗariƙa ni nan ne ake samun, ban son ce matsala, ake samun saɓani da ni tare da ƴan uwa. Ban cika kallon kwalaye ba, ƙawalib ba, na fi kallon muhtawa, ma'ana. Saboda haka dan ka ce mun kai ɗan ɗariƙa, ka rataye hoton shehu a wuya, ka rataye tasbaha a hannu, ka je taron zikiri can, taron maulidi can, kai ne wannan kai. Na'am, Allah ya karba, Allah ya bada lada, amma fa wallahi sai na ga ya kake wajen bibiyan shehu radiyallahu anhu, ya kake wajen bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kake idan Allah ya umurni, ya kake idan Allah ya hani. To in muka ganka a nan wajen daidai irin na Abu Yazid al-Bastami ko da yake cewa kada ka yaudaru da mutum dan ka gan shi yana tafiya a ruwa kaman kifi, ko yana tafiya a iska kaman tsuntsu, ka ce ga waliyi. Irin yanzu dan abin da yake da mutane, sai mutum ya je ya koyo su dabarun shi, ya je ya koyo tsafin shi, ya je ya koyo bokancin shi, ya je ya koyo shirmensa, ya zo ya maku wani abu na rufa ido, yana gaisawa da ku, ya saki tasbaha a iska yana gaisawa da kai, kaga tasbaha a makale, shikenan a ce ga waliyi wane ya bayyana unguwa kaza. Ko kaga mutum yana dai wani shirme na rufa ido, shikenan sai a ce waliyi ya bayyana saboda ya sa rawani, ya sa posta a kofar gida. A'a, ala gafutu malam, wilaya tana nan cikin bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Yazid ya ce mene? Ya ce kar ka rudu da shi har sai ka same shi wajen umarnin Allah da hanin Allah. Ya yake idan Allah ya umarni, ya yake idan Allah ya hana. Duk mutumin da yake wasa da wannan, to ko da bawan Allah ne, zai yiwu zai iya zama bawan Allah ne, amma yana da rauni cikin bin umarni da hani, kamar wancan mutumin da ke zuwa ya sha giya ko a zo a bige shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma alimtu ghaira annahu zai yiwu, amma fa ba abin koyi bane shi.
Shari'a ta tuhumar mana shi, sannan kuma shi ɗin bai isa ya zama jagora ba. Ba wanda zai jagoranta, ya je ya ji da kansa. In kuma wannan abin da yake yana da wani uzuri wajen Allah tsakanin suraka, wa za mu bi? Wane ne ɗan ɗariƙa mu a wajenmu? Ni ɗan ɗariƙa a wajena shi ne wanda ya tahalluk da halayen sufaye, kamar yadda mawaƙi yake cewa: tanaza'an nasu fi sufi wa ikhtalafu wa zannahu al-ba'd mushtaqan min as-sufi wa lastu amnahu hadha al-isma ghayra fatan safa fa sufiya hatta summiya sufi. Idan mutum ya gyara zukatan shi, ya zama na Allah, ya zuciyarsa ta zama ba komai sai Allah, ya zama baya ya sifantu da dukkan sifofi ko mafi yawan sifofi na makarimul akhlaqi da sauransu, ko da bai karɓi wurin ɗariƙa, sai mu ce ga sufi ba ahadi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amma wannan abin kawai na yayi, na tashi gidan sufaye shikenan, ni ma ko yan ɗariƙa, ni ma ɗan ɗariƙa ne na tashi, amma kawai shi ɗariƙa a wajen shi ya ƙare a aje taron maulidi, aje taron zikiri, aje kaza, aje kaza, ya ta wuridi, yana ya yi adadi kaza, yau ana gasan adadi. Adadin ma ba hijabi ne fa. Wallahi ana dai bari ne a ce ai ta shajja almajirai muridai ku yi adadi 50,000, 100,000. Wallahi hijabi ne. Za ka kai lokacin da ake so ya zama bayan adadin ya zama thaqil ala lisanika, to ana son ka yi baka kirgawa irin na Abdullahi ibn Mas'udin ko da yazo ai a makami ne, da yazo ya sami sahabbai suna wasu bayan Allah ya fon tabi'ai suna wurdi, suna kirgawa, suna da tasbaha irin na dabino ɗin nan, ƴaƴan dabino. Yace a ku ƙirga zunubanku, ku bar aikin alkhairin ku, Allah ba zai manta ba, zai ƙirga muku, ba sai kun ƙirga wannan ba. Ina fatan mun fahimta. So mu kirgawan yana da kyau saboda a sami adwamuha, adwamuha ahabbul a'mali ila Allah adwamuha ko. Amma fa makami ne. Da haka yan uwa, abin da ake nema shi kanshi zikirin yana da ma'anonansa, yana da abin da ake nufi da shi. To ana son kuma bawa ya tashi har ya kai wannan masaf ɗin na wannan manyan ma'anonin na ambatan Allah, manyan ma'anonin cikin mu'amala. Saboda haka zaka iya samun mutum, kuma duka shehunan mu fa sun nuna mana, kawai muna rufe ido ne muke kallo, mu ta bin mutane wanda muka ga alaman yawan wuridi ko kaza, ko ya zauna da shehu wane, ya zauna da shehu wane, saboda haka shi ma ya zama shehu. Duk abin ba nan bane. Wallahi cin halal, cin halal, rashin cutar da bayan Allah, biyayya ga iyaye, wallahi wallahi sun fi ɗaga mutum zuwa makaman wilaya akan wuridi. Wallahi sun fi kai mutum. Ku tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, shin mutumin da ya ce ma Uwaisul Qarni, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar da Umar in sun ganshi su nemi addu'ansa, qiyamul laili yake yi ne da yawa, shin ko mene? Salloli ne yafi sahabbai ko nafilfili ko menene? Ba wani abu bane ba, biyayya ne ga mahaifiya. Muhammadu ibn al-Munkadir da Imam Malik ke tashi ya je ya kalle shi ya sami taraki, biyayya ne ga mahaifiya. Abubuwan masu sauƙi ne fa, mu daina cakuɗa su. Ko Shehu ya ba mu labarin wani mutum wanda aka nemi sahibul waqti a lokacin shi bayan shehinsa ya rasu, aka rasa, aka ɗauke shi, wanda shi bai da komai, amma mutum ne mai gaskiya, mai riƙe amana a wajen sana'ansa, a gonansa, baya cuta, baya zalunci, yana cin halal, haram, abin shan shi haram, tufafinsa haram, yana ya rabbi ya rabbi, shine yana ta wuridi, ana ta jan manyan sunaye, ko ana ta wuridi ana jan manyan sunaye. Ya ce fa anna yustajabu lahu. Sura kayan uwa zai yi ka ce a ai istighfarin nan nawa ɗaya zai share duk wannan. To ai wannan ne sharaɗin da Shehu Tijjani ya baka ko ya ce bi sharɗi adamil amni min makrillahi. To menene al'amni min makrillahi in ba wannan ba? Ya ce eh, an ji dai muna zunuban, amma istighfari na ɗaya ya share duk zunuban halitta gaba ɗaya, ko salatul fati ɗaya zan raba musu duk ta ishe su. To ai shine al'amnu min makrillahi, ya zama fanko, ya zama kai ba kai salatul fatihi ba, kawai bakinka ya faɗi haruffa dai, amma ba salatul fatihi.
Shine al'amnu min makrillahi, sharaɗin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya sa maka. Ina fatan mun fahimta. Saboda yan uwa, dole ne a dage, a tsaya akan gaskiya, a tsaya akan kyawawan ɗabi'u. Wallahi su ne ɗariƙa, wallahi su ne ɗariƙa, kuma su ne musulunci. Shi yasa akwai masu musulunci kawai da ba certificate da takardan haihuwa da suna. Ba mu ce ba musulmi ba ne, ba mu kafirta ma'abucin alƙibla. Duk mutumin da yake kallon alƙibla yana sallah, daga cikin usul ɗin ahlus sunna wal jama'a shine rashin kafirta shi. Ko ga hadisi can na Jabir, ko wanda Abu Sufyan yake tambayan shi, ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun kasance kuna cewa mai kallon alƙibla ya sallah kafiri? Yace la. Yace to ha kuna kiran shi mushriki? Yace ma'azallahi wa faza. Ya firgita, ya za a yi mu cewa mai kallon alƙibla ya sallah mushriki? Sura kayan uwa, ba a ce kafiri bane, amma musulunci ne kawai na suna. Ba mu ce ba zai amfane shi ba. Wannan intisabin da ɗariƙa ɗin, wannan intisabin da musulunci, lallai zai amfani ma'abucinsa, amma ba shi ne manufan ba. Da haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗauki sifofin musulmai, mu ɗauki sifofin mu'minai, mu ɗauki sifofin muhsinai. Kada mu shagala da jayayya cikin sunaye. Mu ɗauki sifofin, wai me ɗariƙar nan take karantarwa ne, me take so bawa ya kasance ne, menene sifofin da take kiran bawa zuwa ga sifantuwa da shi ne, dan me ake istighfarin nan ne na tahalli, dan me ake salatin nan ne na tahalli, dan me ake hailalan nan ne na tajalli, me yasa ake yin su? Sai ka kutsa cikin ma'anoninsu. Amma idan kuka yawaita cin abin da ba halal ba, ko manya-manyan sunaye da za a ga yanzu, duk wasu asirarai za ka ga kowa yana da su yanzu, har a waya, har me sunan abin, har applications da irin su websites na manya-manyan asirarai. Akwai wani kan nashi, kakana, mahaifin mahaifiyata, ya tashi musamman ya je ƙasan Morocco musamman don neman wannan kan nashin. Yanzu yana nan, za ka yi downloading ɗin shi cikin sakan 5 a intanet. Ba zan faɗi ko na waye ba, ba zan faɗi mai sunan shi ba. A'a, ba zan faɗa ba haka. Bana tallan sirri a loudspeaker. Ban mai da sirri kamar magani ba, sirri ne. A'a, sirri ne, sirri ne. Shehu Tijjani kuma ya ce asirru indi fi baitin lahu ghalaqun da'at mafatihuhu wal babu munghaliqu. Ya ce wai sirri a wajena yana cikin wani ƙofa wanda ƙofan yana da kwaɗo mai ƙarfi, yana cikin wani ɗaki mai ƙofa mai kwaɗo mai ƙarfi, kuma mabuɗan sun ɓace, ƙofan na kulle. To amma menene? Babu ma'anan a cikin asrar ɗin, an zara ma'anan an bar takaddan. Ina fatan mun fahimta, an zara ma'anan, abinda mutum ɗaya in ya ja da, mutum ɗaya in ya ja ya ishi dukkan al'umma. Shine irin wannan abin da Asif ibn Barhaya ya ja shi kadai. Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka falamma tarafuka falamma. Ko ai ba sauran magana da qabla an yartadda ilayka tarafuka, shi ke raka falamma ra'ahu mustaqirran indahu. Dan mene? Dan ba wata fajuwa tsakanin faɗansa da isowansa, saboda Allah ya bashi wani isimi wanda kila da yawan mu suna da ismin, suna ja ko roban gaban su baya motsawa. Me yasa? Me yasa? Cin halal, izini, abubuwa da yawa wanda muka yi ifragin abubuwa daga muhtawansu. Ƙur'anin da cikin sahabbai wani suke ji su faɗi su mutu, watan su shahada nan take saboda jin ƙur'anin Allah. Ko wasa yanzu alaramomi ga sunan sun mai da ƙur'ani abin wasa, ko ai ta wasa da alƙur'ani, wai nuna gwaninta da iyawa. An yi ifragin alƙur'anin da Allah ya saukar da shi don tsoron Allah, Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Dutse fa, amma ka bar dutse ya fika. Dutse fa da zai sami khushu'i, zai sami kankantar da kai, zai tsatsage saboda sanin girman maganan Allah subhanahu wataala. Amma sai gashi kai ka bari dutse, Qur'ani yana sauka a zuciyarka, kawai kana ka mai da shi ma abin wasa, wasu mai da shi abin takassu, wasu mai da shi abin gasa, wasu mai da shi haka. Har a riƙa duk sauka dubu dubu, duk sauka ɗaya 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Haba jama'a, ko da ke ba laifin su ba ne, amma kuma ban da lokacin wannan jawabin, so lokaci ya tafi. Ba laifin su ba ne waɗanda suke zuwa su sauka a biya su 2,000, 3,000. Ba laifin su ba ne, amma wannan karatun wata rana ne. Karatun wata rana ne, domin abin da yake faruwa yanzu, yanda aka maida aka wulakantar da almajiran ilimi, malamai suka zama mafi arhan 'yan kamfen, mafi arhan 'yan kamfen. Na tabbatar in za a tara 'yan fim, budget ɗin da ake yi, in za a tara 'yan ƙwallo, budget ɗin da ake yi, kai in za a tara har me ake cewa shugabannin union na kasuwa, wallahi budget ɗinsu ya fi na malamai. Kuma ka zo su maka duk irin kamfen ɗin da kake so, su faɗi, su lauyi, su juyar da kan ayoyi da hadisai, su faɗa maka abin da kake son ji, kai ka ce ba bambanci tsakaninsu da 'yan kama da 'yan me ake cewa 'yan gambara. Duk abin da ɗan siyasa yake son ya ji za su gaya mashi, in za su ba su 10,000, 50,000, 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa, magana tana da tsawo, kuma kamar yadda na ce ina yankan hanzari, a zan bar Sheikh Mustapha da su Sheikh Sulaiman za su ci gaba da majalisi. Ina da uzuri mai ƙarfi da yasa ya kamata a ce ƙarfe 8 ina wani waje, a yafe mun. Amma dai in Allah ya yarda, a wannan masallaci ba zuwan ƙarshe ba kenan, alfarman manzon Allah, domin na ga an girmama masallaci, kuma ina roƙo tun wuri wannan masallaci ya zama yana da nagartaccen kwamiti, yana da tsayayyen kwamiti. Nagartaccen kwamiti kan za a samu tsayayyen kwamiti, kwamiti da wanda masu zuciya, wanda ba za su bari wani fanka ya tsaya ba a gyara ba, su sa wa kansu duk Ramadan sai sun yi fenti, duk Rabi'ul Awwal sai sun yi fenti. A siyo injin share carpet. Akwai? Da tsintsiya ake shara? A haba, dole a sai injin share carpet. To kafin in tashi yanzu a sai injin share carpet. A sai injin share carpet da me kuma? Alƙur'anai kam za mu aiko in Allah da na ga alƙur'anai ma, ga masallaci sabo amma alƙur'ani ne kadai bai sami gata sababbi ba. Haba jama'a. Da ƙarin speaker? Baya ƙara, ba ku da speaker? Ala wanda ya gina ya bar ku ne bai ba ku speaker ba, sai kuka kasa saya. Na? O gyara za a ba sai guda biyu. Dan irin wannan carpet din yana buƙatar inji. Sannan a samar da ƙarfin kwamiti dan Allah. A ni ma zan faɗa wa Malam Mustapha abin da iyalin gidana za su bada gudunmuwa cikin wannan hidiman da za a yi. Insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙara taimako. Allah ya ƙara yarda, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Don Allah a sami kwamiti wanda za su riƙa shirya karatuttuka irin waɗannan, za su riƙa shirya activities, Ramadan na zuwa za su shirya shan ruwa, iftaru sa'im, za su riƙa dai abubuwa. Liman a kula da shi, don Allah a kula da shi, ba albashi ba, ba albashi ba, a kula da shi nagartaccen kulawa. Albashi ya yi kaɗan, don yanzu zamani a ce za a ware ma liman ana bashi 20,000, 30,000, 50,000, zamanin wannan ya wuce. Inda shaguna ga masallaci a ba liman wasu daga ciki, inda a dai san wata hanya da za a ƙarfafi imam don ya sami daman ada'in wannan wajibin mai nauyi da yake kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Da Allah zauna.
A zauna jama'a.
A zauna jama'a. Ina roƙon jama'a don Allah a zauna, don Allah, don Allah a zauna, ba a tashi ba, ni kaɗai ne zan tashi. Don Allah a yi haƙuri, don Allah a zauna. Amma muna roƙon na. To, ba laifi. Don Allah a zauna, Mu kaɗai za mu tashi mu isa zuwa wancan ɗaya uzuri ɗin. Amma Sheikh Mustapha da Sheikh Sulaiman da sauran malamai za su ci gaba da majalisi insha Allah.
Alhamdulillah, zan bar Sheikh ya roƙi a zauna don Allah. Zan bar Sheikh Suleiman Ibbi zai ɗora cikin abin da Sheikh ya bar mu a kai insha Shine sarki nan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kada a taka wayan nan, kada wasu su
Ai kuna nan ko? Malam Nasiru. Sheikh Suleiman, bismillah.